أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا daren Alhamis 21 ga watan Shawwal. Na haka wanda ba su fara sittu Shawwal ba, lokaci yana ƙure muku, sai ku hanzarta. Muna shekara ta 1447, yau kuma daren 9 ga watan Afril na shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na manhajul talaqqi wal istidlal baina ahli sunna wal mubtadi', wanda alhamdulillah mun takaita shi a muhadarar da muka yi ranar Juma'a da ta gabata. Juma'a ne ko? Ranar Juma'a da ta gabata a masallacin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Yin muhadara irin waccan manufarta daban, shi kuma bin karatu daki daki haka manufarsa daban. Don haka sauraron muhadaran ba zai wadatar da kai daga bibiyar karatun zuwa ƙarshen sa ba. Yau za mu yi darasi na 11, kuma har a yanzu muna shafi na 50 da yan kai, wanda kenan ko rabin littafi ba mu yi, domin littafin shafi 120 ne. Amma dai kamar duka sani, akwai wuraren da muke bi da sauri, akwai waɗanda kuma muke bi a hankali, saboda gwargwadon buƙata ga karatun da yake ciki. Wannan littafi ya tafi akan cewa Ahlus sunna suna da tuwasu da suke wato dogarar da addinin su akai. Wannan shine manhaj na sunna, kuma da shi ake gane wane ne Ahlus sunna. Yace na farko, suna girmama nassi na Alƙur'ani da na sunna. Na biyu, suna tace nassi, ba duk abin da aka rawaito suke karɓa ba, sai sun bincika inganci. To na uku shine muka soma a satin da ya gabata, shine suna kyautata fahimtar nassi, ba wanda suka ga dama suke fassara nassi ba. To wajen ya za a yi fahimci nassin nan ne sai ya yi muƙaddima mai kyau wadda ta yi bayanin muhimmancin kana da tsarkin niyya ka haɗa da kyawun fahimta. Wannan kaɗai zai tsira da kai daga magdubi alaihim waladdallin. Sai ya kawo manya-manyan abun da ke nuna in fahimtar ka daidai take ga aya ko fahimtar ka daidai take ga hadisi. Don ba kowane ne yake jan aya ko ya ja hadisi yake daidai ba. Wani zai ja sun yi gabas ya yamma. Na farko ya ce ka dogara ga tsarin da sahabbai suka fahimci nassi. Yadda sahabbai suka fassara aya ka fassara, wannan alama ce ta daidai kake. Saboda su ne almajiran farko na makarantar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne masu shaida daga Allah ta tsatsarkan imani. Na biyu, ina jin shine ma za mu tashi kansa ko? A shafi na 53, saniyan, mun yi shi? Na biyu, ma'rifatul lughati al-arabiyya. Idan ka san larabci, zaka da ɗan karatunka na Qatrun Nada wa Ballus Sada ko Nahwul Wadih na ɗaya zuwa na uku, bai isa ka fahimci nassi yadda ya kamata ba, in dai ba ka ga magabata sun yi masa fassara haka nan ba. Sai fa in kana da zurfi ga fahimtar luga. Fahimtar luga a nan ba ta fuskar nahawu kaɗai ba, ba ta fuskar balaga kaɗai ba, a hadda ta fuskar adabi. Ma'anar adabi shine ya su Larabawa na zamanin manzon Allah suke fahimtar nassi. Tunda larabci yana canzawa, kamar yadda kowane yare yake canzawa. Ba shekaran jiya na faɗa, Hausar da muke shekara 30, 40 da suka wuce a Sokoto, ba ita muke ba yanzu.
Yanzu ina so in juya harshe ne da Mallam Bello Adara, sai mai magana da yaro ɗan 18, 17 bai kusa na mini muke wani. Saboda Hausar mu ta da ba irin ta yanzu bace. Akwai canji mai yawa. Akwai kalmomi masu ɗimbin yawa da in ka faɗe su yanzu yaro bai kusan kana yi, bai ma san abin da kake faɗi. Sai ji kamar wani yare ne kake ba Hausa ba. To haka Larabci ke canza, don haka dole zan kana da masaniya da sahihin Larabci na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi wannan ko nan za mu tashi? ثانيا معرفة اللغة العربية. Yace likai tafhama dalail alkitabi was sunnati ala alwajhi as-sahih la budda min ma'rifati lughati al-arab allati nazala biha al-Qur'an al-Karim والتي خاطب بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه، ولهذا تواتر اعتناء علماء الأمة وإمتها بلغة القرآن حتى يوضع خطاب الشرع في موضعه اللائق به شرعا. لكي تفهم دلائل الكتاب والسنة، ما ليتي دون كفهمتي hujjojin Qur'ani da Sunna alal wajhi sai ta fuska ingantacciya babu kuskure, labudda min ma'rifati lughati al-arab, dole ne zan kana da masaniya da harshen Larabawa, allati nazala biha al-Qur'an al-Karim, harshen nan da Al-Qur'ani ya sauka da shi, tunda Allah ya faɗa ya ce lisanun arabiyyun mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj la'allakum tattaqun. Don haka baka ilmantuwa, baka fahimtuwa, baka takawa sai in kana da sahihiyar fahimta ga shi harshen wanda Qur'ani ya sauka da shi. Wallati khataba biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaba, harshen da shi ne manzo Allah ya magana da sahabbansa. Kaga su ma ai da yake suna jihadi sun tsallaka, sun shiga Farisa, sun shiga Roma, sun shigo Habasha, sun je Byzantine, sun tsallaka har sun je ƙasashen Mawara Annar, Europe da Asia, ba inda ba su taka ba. Sun gamu da yarurruka iri larabci su ko dole ya samu tangarɗa a matsayin gwari wanda bai gane Hausa. Haka suke kallon su ba su gane larabci. Sannan kuma larabci haka suke kwatanta shi. Na san larabci shekara kimanin 40 da suka wuce a Saudi Arabia, sadda bai gurɓace ba, ba ka haɗa shi da larabci yanzu. Yanzu ɗan balarabe original, ƙila ma ba ƙuraishi, zai maka larabcin da kai sai zuciyarka ta kaɗa ya kai ya lalata shi haka. To haka ya ji direba na yi gidansu, haka ya ji mai wanki na yi, haka ya ji ya wanda ka ɗauka ce kai shi makaranta ba abin da ke matar da ke renon shi ma abin da ke cewa kenan. Sai ka kalma ta larabci ta sauya gaba ɗaya. Ana fi ruh ta'al, ana fi ruh ta'al, ni akwai, tahi dawo. To kaga wannan an barkata larabci. An tafi kalam ana kalam mafi. Kai ta magana ni ban magana, an tafi kalam ana kalam mafi. Kaga wannan ba larabci ne. Ko can da larabcin da suke yi galgaliya ne, ma'ana darijiya, mai su wanda aka sassauƙaƙa ne. Zaka in irin mu suna larabci irin na gida da muka yi karatu, sai ce baba za ya takallam bi lugatil kutub. Wanda irin maganar littafai yake. Don su aure su a littafi aka san fasiha. Amma dai ko a lokacin darijiya larabci ne. Daga daraja ne ai, idraj, a sauwaƙe abu. Kama a ce ma'alish, asalin shi ma alaika shai, ma'alish. Kaga sauwaƙewa ne, amma larabci yana ne da yake. Sannan akwai lugogi na da waɗanda suka dawo suka shiga saboda sauƙin su suka shiga darijiya, kamar moya. Kaga moya yare ne, ma moya. To amma yanzu duk ƙabilu sun lalata musu larabci. To in ka iya larabci na zamanin yanzu bai sa ka fahimci Ƙur'ani da Sunna. Sai ka san wancan larabcin lokacin da Ƙur'ani yake sauka. Shi ne maganar da yake. Yace wal hadha tawatara i'tina ulama al umma wa a'immatuha bi lughati al Qur'an.
Don haka ne ya zamo sanannen abu cewa malaman wannan al'umma da jagororin ilimi sun kula sosai bi lugatul Qur'an, da harshen Alqur'ani. Don haka an buga littafai, an rubuta littafai da yawa, an fidda fannoni da yawa, an feɗe larabci ta yadda komai nashi zaka gane. Akwai mufradat, kalmomi waɗanda da ana amfani da su yanzu aka bari. Yanzu ko da wasu in nace maka ƙumu, miya ƙumu, sai ka ce wannan larabci ne. A'a wallahi Hausa ce kuma ta Sakkwato, amma kai baka santa ba, ka san ƙumu ba. Hausa ce kuma gangariya. Akwai kalmomin da da Laraba na amfani da su suka ɓace, to suna nan a cikin littafi. Sannan duk abin da ke da alaƙa da akwai shi a Ƙur'ani ko hadisi, malamai sun taskace shi. Shi Ƙur'ani kama bar magana saboda yawan tafsirai. Hadisi ma akwai garibul hadis. Misalin ka ɗauko an-nihaya da Ibn al-Asir, mujalladi 5 ne. Kalmomin da suka zo a hadisi masu nauyin fahimta, wanda kila an daina amfani da su, su da yake fassarawa. Sannan an shiga cikin adabi da hudubobin Larabawa, da waƙoƙin Larabawa, da zantuttukan Larabawa, da hikimominsu. Duk waɗanda ke hidimta ma Alƙur'ani an taskace su ai littafai. Ba wanda ya taimaki yaren Larabci kamar addinin Musulunci, ko ce kamar malaman Musulunci. To me yasa aka yi haka? Yace hatta yuda a khitabu shari' fi mawdi'i la'iq bihi shar'a. Saboda ana so a ɗora maganan manzon Allah da maganar Ubangiji shine a shari', wanda ke shari'a, wake shari'a? Allah da manzo. Za a ɗora maganar Allah da manzo a wurin da ya dace da ita a shari'a. Shine li ta'lamu hududa ma anzala Allah ala rasul, don kusan iyakokin abin da Allah ya saukar ma annabinsa. To da wata kalma yana ya tana da faɗi daga baya, amma a da takure take. Yana ya a da tana da faɗi, yanzu a takure take. To ka fahimce ta yadda take zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام الشافعي رحمه الله: وإنما بدأت بما وصفت من أن القرآن نزل بلسان العرب دون غيره. Yana magana cikin muqaddiman risala, ko cikin risala ta sa wadda Ahmad Shakir ya taqiqi. Yake cewa na fara da abin da na sifaita na cewa Qur'ani ya sauka da harshen Larabawa ne ba waninsa ba, li'annahu la yu'lamu min idahi jumal ilmi kitab ko la ya'lamu min idahi jumal ilmi kitab ahadun jahila sa'ata lisan al-arab. Shi domin duk wanda ya jahilci faɗin da ke ga harshen Larabawa, to ba zai iya bayyana wasu jumloli na littafin Allah. Akwai ayoyin da duk wanda bai fahimci faɗi da sararin da Larabci ke da shi ba, ba zai gane su. Wa kasrata wujuhi, da sanin yawan fuskokinsa. Larabci ne zaka yi kalma guda tana da ma'ana bakwai. Akwai ma ma'anar akwai kishiyarta. Fiye da haka ba. Yanzu kalmar rabbu ko a Alƙur'ani ta zo da ma'anoni daban-daban. Al-Imam Nawawi shi Tahzibul Asma'i wal Lughat ya ce tana da ma'ana tafi 20. Da haka ubangijin ka ce rabbi, ko bawan ka ya ce maka rabbi, kai mai gida kenan, kai ba Ubangiji ba ne, mai gida ne. Sannan kika ce masa rabbi, bawa na. Jagoran ka a ma'aikata, sayyidin ka ce masa rabbi. Makiyaya ce masa rabbi. Yana da ma'anoni da yawa. To haka za ka yi shi ko abu ɗaya yana da suna 20, 30, 40, 70. Gwargwadon amfani da ake shi da jujjuyawarsa. Kalmomin da ake yawan ta'amuli da su kamar raƙumi, kamar ce kare, kamar zaki, kalmomin da ana yawan faɗansu. To gwargwadon yadda ake amfani da kalmomin, gwargwadon yadda za su samu. Na taɓa ba ku labarin Ibrahim Tayyib, Professor Ibrahim Tayyib ya zauna nan biyu ke, har titi akwai cikin biyu ke mai suna Ibrahim Tayyib. An yi hira da shi a wani program da ake a Radio Sudan. Sunansa Lisanul Arab. Suka ce shi wai gaskiya ne Zaki yana da sunaye sun fi 70. Ya ce ƙwarai da gaske ku. Suka ce to kawo mana waɗanda babu alifin ciki, babu sinun, babu dalun. Ya dingi kawowa, ya yi ta sai suka tsaye da shi. Sai ya ce musu kuma kowane suna nan ba wai sunan zaki ne kawai ba, in ka faɗa za a gane wata ma'ana a ciki. Misali, ko ya zan ɗan kwikwiyo ne, ko ya zan zaki yana bacci ne, ko yana jin yunwa, ko yana cikin fushi, ko ya wani nau'in kuka, ko ya zura da gudu zai kamo dabba, ko yana ciki, kowane yanayi yake ciki sunansa daban. To kenan faɗin larabci in baka gane shi ba, Ƙur'ani na iya buwayanka. Wa jima'u ma'ani wa tafarruqa, ya ce suna akwai inda ma'anonin suka haɗu, akwai inda suka rabu. Wa man alimahu intafat anhu shubha. Duk wanda ya san larabci to shubha ta kau gare shi, allati dakhalat ala man jahila lisanaha, shubohin da suka shiga ga wanda ya jahilci yaran. وقال ابن عبد البر القرطبي رحمه الله: ومما يستعان به على فهم الحديث ما ذكرناه من العون على كتاب الله عز وجل. الإمام القرطبي المالكي ya ce daga cikin abin da ke taimakawa don a fahimci hadisi, akwai abin da mun faɗi yana taimako ga fahimtar Alƙur'ani, wa huwa al-ilmu bi lisan al-arab, shine ka san harshen larabci, wa mawaqi'i kalamiha, ka san wuraren da maganar Laraba ke tsaya ke faɗawa, wa sa'ati lughatiha, ka san yalwanta yaren su, wa ash'ariha, da waƙoƙinsu, wa majazuha, ka san majazi. Abin da majazi shine kalmar da aka faɗa mai fuska biyu ko uku, amma wanda kake nufi ana ganewa. Wa umumu lafzi mukhatabatiha wa khususi, da kuma inda lafazin Laraba ke gamewa da inda yake keɓancewa. Wasairu mazahibiha liman qadir, da sauran matafiyansu ga wanda yake fahimta, yake ganewa. Wa huwa shay'un la yustaghna anhu, ya ce kai sanin larabci abu ne da ba a wadatuwa da shi. Wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaktubu ila al-afaq, sai da Umar yakan rubuta sakula ya aika garuruwa, an yata'allamu sunnata wal fara'id wal lahna kama yata'allamu al-Qur'an, ko kama yata'allamu al-Qur'an. Ina cewa ku karantar da jama'a sunna, hadisi kenan, ku karantar da su fara'id, ilimin gado kenan, ku karantar da su lahan, yadda ake miƙe harshe. Kaga lahan a nan ita ma kalma ce wadda ake cewa wato mai harshen damu. Allahan dolgi, allahan gyara, gyara, gyara dolgi. Allahan a nan yana nufi yani nahwu. Yace ku koyar da su sunna, ku koyar da su gado, ku koyar da su nahwu kamar yadda kuke koyar da mutane alqur'ani. Kaga shi koyar da luga muhimmi ne. To kaga wanda bai san nahwu ba da aka ce wa qatala Dawudu Jaluta, sai ce to lalle ai kisan kai wurin nan kam. Amma wane ne ya kisa, wa aka kashe? Kaga wasalin ke gwadi, nahwu ke gwadi, shi ko bai san nahwu. Zaka sai huta da kai ce lalle ai kisa wurin nan. وقال ابن تيمية رحمه الله: ولا بد في تفسير القرآن والحديث من أن يعرف ما يدل على مراد الله ورسوله من الألفاظ. Idan za ka fassara Alƙur'ani ko hadisi, ya ce dole ne ka san abin da manufar Allah da manzo take nuna daga lafazin. Wa kaifa yafhamu kalama, ya za ka gane maganar Allah. Fa ma'rifatu al-arabiyyati allati khutibna biha, sanin harshen larabci wanda aka yi magana da shi, mimma yu'inu ala an nafqaha murad Allah wa rasulihi bi kalam. Ina cikin abin da ke taimakawa mu gane manufar Allah da manzo a inda suka yi magana. Wa kadhalika ma'rifatu dalalati al-alfaz ala al-ma'ani, kuma sanin larabcin nan yana kyautata mana fahimtar yadda kowane lafazi yake nuna ma'anarsa. Fa inna ammata dalali ahli al-bid'i kana bi hadha sabab. Yace kai ilahirin batan yan bid'a wannan ne ya jawo musu, larabcin ne ya wahal da su. Shi yasa da zaka ji sun jawo hadisi sun dora shi yadda kai da kake jin larabcin zaka gane su ba san ma inda hadisi ya ba.
Inda hadisi ya daban, su kuma inda sun kai daban. Fa innahum saru yahmiluna kalam Allah wa rasulihi ala ma yad'una annahu dalun alayhi. Yace domin sun waye gari suna ɗora magana Allah da maganar manzo Allah ga abin da suke raye cewa yana nunawa. Wala yakunu al-amru kadhalik, amma kuma in ka diba da kyau ba haka abin yake ba. وقال الشاطبي رحمه الله: المقصود هنا أن القرآن نزل بلسان العرب على الجملة. Inda muke so a sani nan shine Alƙur'ani ya sauka ne da yaren Larabci a dunkule. Fa talabu fahmihi innama yakunu fi hadha at-tariq khassa. To ta wannan hanya ne kawai ake iya gane ma'anarsa, ma'ana kuma Larabci. لأن الله تعالى يقول إنا أنزلناه قرآنا عربيا. Domin Allah ta hakika mun saukar da shi Qur'ani ne abin karatu balarabi. Wa qala bi lisanin arabiyyin mubin. Mun saukar da shi da yare na Larabawa bayyananne. Wa qala lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Harshen da suke cewa wani mai harshen ya koya ma manzo Allah Qur'ani. Allah ya ce to ai wannan ma ba ajami ne, gwari ne. Wasu na cewa wai Salman al-Farisi shi ya koya ma manzo Allah. Sai Allah ya ce to shi da bagware, domin Farisawa gwarawa ne ga Larabawa. Kamar yadda ɗan ƙabilar Ibo in ya zo Kano misali, ko Katsina ko Sokoto, ya fara yin Hausa za a ce mashi me? A ce bagwari, saboda yadda zai juya kalmar. Cikina tana ciwo maka. Cikina yana maki ciwo. Kaga Hausa ce amma ya gwaranta da to haka Laraba ke ɗauka Bafarisi. To wanda a gwari yake ta ya koya ma fasihi. Yanzu misali, waƙoƙin Aƙilu Aliyu, wasun ku ba san su ba ko? Wanda ke ta kullum kullufit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale, kacin cikacin, meye abin da ke yaɗo kuma dunkule, shi watsu shi barbazu tattare da rassa gashi a mulmule. Kadan ka daure zuciya, da ilmu ake ƙalubale, abin da ya kyautu da mu mu yi, muhimmatu har mu kar mu kashangale, mu ƙyale buƙata ko wace, cikin ilmi mu shugulgule. A ofis ko a cikin sito, a kowane guye makalkale, mu je mu tsaya mu fito da shi, mu jajjawo shi mu kwakule. Ina zance kan ilmu ne, a nan kunshe sa na walwale. Sai wani ya ce wallahi waƙoƙin ga wani bayarbe ne da Ilore koya mai su. A gaba baka da hankali ba ce wannan. Don shi ya maimaita wannan kalmomin ma hitina ne gare shi. To shi ne Allah ce lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami, wanda suke jingina wacce shi ya koya ma annabi. To ai shi ba ajame ne ma, gwari ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma yare ne balarabe miƙaƙe bayyananne. Ila gairi zalika ma yadullu ala annahu arabiyyun bi lisan al-arab, zuwa ga wani wannan ayoyin da ke nuna shi wannan Qur'ani balarabe ne kuma ya sauka da harshen Larabawa. La annahu a'jamiyyun wala bi lisan al-ajam, ba ajame ba ne ba kuma da yaren ajamawa yake ba. Man arada tafahumahu fa min jihati lisan al-arab yufham. Duk wanda ke so ya gane Qur'ani to sai ya koma gehen harshen Larabawa. Wala sabila ila tatallubi fahmi min ghairi hadhihi al-jiha. Ba hanyar da zaka iya fahimtar sa in ba ta wannan. Wannan magana tana cikin littafin al-Muwafaqat na Imam Shatibi. Kaga da yawa abin da suka yi nuni da shi kenan, da yawa bid'a, yan bid'a ta samo asali ne ga cewa larabcin bai zauna musu da kyau. Yanzu misali in ka ɗauki duk yadda suke tawilin sifofin Allah, zaka iske babu zauƙin larabci a ciki, babu shi sam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da bayanin sifofinsa da yaren da ana ganewa, ko masu hankali suna gane, sai a zo a mai da abin wato da wata siga wanda balarabe zai ga ba a yi daidai da shi ba, ba ajamin ma zai ga kuma bai gane inda an gano. Wai da suna na so a tsarkake Allah daga me? Daga abin da shi ya tabbatar ma kansa. Ha huna mas'alatun jadiratun bil inaya. Malai ce a nan akwai wata matsala da ya kamata a tattauna ta, a kula da ita. Wa hiya anna dalail ash-shar'i tukhassisu al-lugha wa tuqayyiduha wa tuwaddihuha. Yace to a nan yana da kyau mu sani Larabci na iya zuwa a buɗe. Idan nassi na shari'a ya zo da larabcin, sai ya khassasa shi, ko ya dabaibaye shi, ko ya bayyana shi. Zaka duba da kasan larabci, to shari'a na iya ƙara masani a kansa. In ka ce wannan ba a faɗa, sai a ce to ga Ƙur'ani ya faɗa. Saboda ka shi ma Ƙur'anin hujja ne daga cikin hujjojin da ke tabbatar da larabci. Ba larabci kaɗai ke tabbatar da hujjoji a Ƙur'ani ba. قال ابن تيمية: والاسم إذا بين النبي صلى الله عليه وسلم مسماه لم يلزم أن يكون قد نقله عن اللغة أو زاد فيه. Suna, idan annabi ya bayyana mana ma'anarsa, to ba dole ne ya zan shi ga Laraba ɗauko ma'anar ba. Bale a ce ɗauko ya ƙara, bal al-maqsudu annahu Arafa muradahu bi ta'rifi, ko urifa muraduhu bi ta'rifi huwa sallallahu alaihi wasallam kaifa ma kana. Bayanin da annabi yayi, to da shi za a sani lamarin, fa inna hadha huwa al-maqsud. Sanin yadda manzo Allah ya fahimci abin shine babban manufar. Yanzu kaga misali as-sala, sallah, me ma'anar sallah da larabci? Addu'a. Yanzu in isha'i ta yi, addu'a kawai za mu kama yi? Yadda kiristoci ke za mun je, za mu je ran Lahadi mu yi sujada. Ko ba sujuda ya kai ba, gaban kuran zai yi tsaye ya ta ɗaga hannu yana tamtama ko? Amma sai ta su sujada. To in ka ce misali az-zaka, zakka, me ma'anar zakka? لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. Tsarki, tsarkakewa. وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة. To amma in ana maganar lisanu shar'i, in ka ce zakka, tsarkin ake nufi? Eh, akwai tsarkin a ciki, domin tsarkake dukiya ake nufi. Amma ya za a tsarkake ta? A cinna mata wuta ta ƙone? Ko a yi sadaka da ita gaba ɗaya? Ko a raba biyu a ba da rabi? Duk ba haka ba ne. Kenan idan manzo Allah ya bayyana wani abu na yaren larabci, to nasa bayani ya shiga gaban larabci. Ba mu sauran koma ma larabci. Amma idan muna so mu fahimci maganar manzo Allah ba mu fahimce ta ba, to sai mu koma ma larabci ya bayyana mana. Kun gane bayani? ولهذا فإن توضيح الشارع لمصطلحاته وألفاظه مقدم على أي بيان. Yace don haka bayanin da manzo Allah yake yi ma kalmominsa da lafuzansa ana gabatar da shi ga kowane irin bayani. النبي صلى الله عليه وسلم قد بين المراد بهذه الألفاظ بيانا لا يحتاج معه إلى استدلال على ذلك بالاشتقاق وشواهد استعمال العرب ونحو ذلك. Yace annabi yayi bayanin abin da yake nufi da lafuzansa, bayanin da ba za mu buƙatu zuwa ga wani bayani ba wanda za a ce an tsago shi daga larabci ko an kafa hujja da yadda Laraba ke amfani da shi da makamancin wannan. ولهذا يجب الرجوع في مسميات هذه الأسماء إلى بيان الله ورسوله فإنه شاف كاف. Yace don haka sanin abin da waɗannan sunaye ke nunawa wanda manzo Allah ya faɗa, to ana koma ne ga bayanin Allah da bayanin manzo Allah, domin a cikin wannan akwai wadatarwa. ولما غفل بعض المبتدعة عن هذه الحقيقة, ya ce da yake ‘yan bid'a sun rafkana daga wannan, أخذوا يفسرون الألفاظ الشرعية المتعلقة بأصول الدين بالاعتماد على مطلق اللغة فقط. Ci ‘yan bid'a da yake ba su fahimci wannan ba, sai suka riƙa fassara lafuzza na shari'a masu alaƙa da addini da tushensa, masu alaƙa da aƙida, suna fassara su suna dogara ga yaren shi kaɗai ba dunan nazar ila maqasid shari'i, ba tare da sun koma ga manufofin shari'a ba. المرجئة مثلا جعلوا لفظ الإيمان في مجرد التصديق فقط دون الاعتبار بمراد الشرع. Sai buga misali da murji'a. In ka ce murji'a menene imani, sai ce at-tasdiq, gaskatawa. To amma imani a musulunci yana nuna gaskatawa kadai?
Shi yasa almurji'a, idan ka gaskata Allah da manzo, to ko ba kai komai wanda Allah ke so ba, ko ba ka bar komai wanda Allah bai so ba, kai cikakken mai imani ne ko da aljanna. Saboda a wurin su imani bai wuce tasdiq, bai wuce gaskatawa ba. Kuma gaskatawa dan ko da a zuciya ba, ko baka furta. To ai ko in haka ne, ko Fir'auna ya san gaskiya. To Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Banda wannan akwai ayar da take banci Fir'auna. Qala inna ma qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnaka ya fir'aunu masbura. Ka duk san gaskiya, ya san gaskiya, ya gaskata a rai, amma da baki ya musanta. To sadaka imani sai ya hada da kudurtawa, da furtawa, da aikatawa. Don haka su murji'a a wurin su imani bai karuwa bai raguwa, saboda me? Saboda sun ce ma'anarsa kawai gaskatawa, kuma gaskata iri ɗaya ce. Zaka da imanin Abubakar da imanin musulmi na ƙarshe a duniya duk ɗai. Da imanin annabawa da na fasikai duk ɗai. Haka suke ga fili suke faɗi haka ba. Saboda me? Saboda sun fassara yaren Larabci da nassi na shari'a wanda yana da fassara addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam al-imanu bid'un wa sittuna bid'un wa sab'una shu'ba a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an tariq. Bal Qur'ani ma abin da yake cewa wa masalu kalimatin tayyibatin ka shajar daraba Allah masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba. Allah ya buga misalin imani da misalin bishiya. Bishiya tana da rassa, bishiya tana da tushe, bishiya ana bata ruwa, bishiya tana rayuwa, bishiya tana mutuwa. Su ka sai suka ce a al-imanu kasakanjabil, imani kamar kunun tsamiya ne. In ka cire tsamiya ta shi da zama kunun tsamiya. In ka cire gero babu kunun gaba ɗaya. Afa wannan fassara khawarij suka mai da shi dunkulallen abu wanda la ya taba'a. To da khawarij da murji'a sun yi hannu riga. Kamar da ina je cikin karatu shekarar da mun dan tattaɓa wannan. Wanda sun tsananta da kai laihi su yadda kai musulunci. Wannan sun sassauta duk abin da kai kana nan cikin musulunci ba ka yi ta. Ba kuma kana cikin musulunci ba, kana da cikakken imanin ka kamar na annabi. Ko mai fasikancin ka. Ko ina suka samu wannan matsala? Saboda sun fassara kalmomin addini da yaren Larabci ba tare da la'akari da yadda shi addinin ya fassara su. To wannan shine alami na biyu da zai gwada maka in ka fahimci nassi. Na farko shine ka duba yadda magabata suka fahimce shi, ka bi su. Na biyu, idan kana da cikakkiyar masaniya da Larabcin da nassin ya zo da shi. Kuma idan yana da fassara a addinance, kana da fassarar addini ba fassarar Larabcin kaɗai ba. Shi yasa za ku ga malamai a kowane babin sun zuwa su ce at-ta'rifu lughatan, at-ta'rifu istilah. An zo maganar tahara, sai ce me ma'anar tahara a Larabci, sai ce gashi. Me ma'anar tahara a musulunci, sai ce gashi. In ka yi kashi ka goge ko ka wanke, in ka yi fitsari ka yi amfani da dutse ka yi tsarki ko ka yi amfani da ruwa. Sannan daga cikin tahara akwai alwala, daga cikin tahara akwai wanka. Wankan nan akwai na mustahabbi, akwai na wajibi, ko akwai na farali, akwai wankan shiga musulunci, akwai wankan janaba, akwai wankan haila, akwai wankan biki, akwai wankan jum'a, ga su nan. Saboda haka kana buƙatar ka san Larabci don ka tabbata nassin da ka fassara daidai ne. To na uku sai ce salisan jam'un nususil waridati fil babil wahid. Daga cikin abin da zai sa ka fahimci nassi da kyau shine ka tattara nassoshi na babi wuri guda. Zaka in kana son ka yanke hukunci ba shari'a, kar ka ɗauki hadisi ƙwara guda ko ƙwara biyu ko aya ƙwara guda ko ƙwara a ka tattara duk abin da ya zo a wannan babi sai ka fahimce shi da kyau. Malai ce tumassilu nususu shar'iyyatu wahdatan wahida yukabbilu ba'daha ba'dha. Nassosi na shari'a abu ɗaya ne dunkulalle wanda sashi yake kammala sashi. Akwai surar da ma in ka fara karatun da farkonta, wani hukunci baka gane shi sai ka je ƙarshen ta. Wata kuma sai ka ɗebo da wata surar. Fala tattadihu al-mas'alatu hatta tastawfi jami' an-nusus al-waridat fiha. Yace mas'ala ba ta fitowa ƙarara sai an tattara dukkan nassoshin da suka zo a cikin ta. Wan-nusus thabitatu ta'talifu wala takhtalif. Nassosi ingantattu suna ƙarfafa juna, ba su saɓani da juna. Zaka duk wanda kaji ya ce wannan hadisi ya saba ma Qur'ani, a can kwakwalwarka ce ta saba ma Qur'ani. Ko kuma wannan aya ta ci karo da wannan, sai a ce a'a, hankalinka abbai kai ba, iliminka abbai kai ba. Wannan hadisi ya saba wanda, sai ce duka ingantattu ne, aka ce eh, yau ce to kai abba ka gane. Ibn Qutayba ad-Dinawari littafi musamman ya ce yana kalubalanta duk wani nassi ingantacce. In an ka ce ya saba nassi ingantacce, to a kawo su, zai hada su ya wada maka kai abba ka gane ba, ba su ci karo da juna ba. Haka Ibn Taymiyyah yayi shi ma a Dar'u Ta'arud al-Aql wal Naql, ya ce babu wani nassi na shari'a wanda ya saba ma hankali lafiyayye. Shari'a ba ta saba ma hankali sam sam sam. Yace duk inda kaga ta saba ma hankali, ka zo in yi ma bayani, kai na baka gane ba. Daidai take da hankali, hankalinka abbauɗe. In ka zo ni ma bayani kana ganewa. Fa kulluha kharajat min mishkatin wahida. Yace to duk nasi ingantacce ai daga wuri guda ya fito. Wala yumkinu an yarida at-tanaqud bainaha aw al-ikhtilaf. Zaka bayyuwa a ce annabi yayi magana ce yayi kuma suka ci karo da juna, ba zai yi ba. Faqad wasafa Allahu kitabahu al-aziz bi qawli wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya sifita al-Qur'ani yana cewa wa innahu lakitabun aziz, littafi ne buwayayye gagara koyo, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ta gabansa ko ta bayansa ɓanna ba ta zo masa. In aka ce ya ci karo da juna, an samu ɓanna ko? Tanzilun min hakimin hamid, saukakin littafi ne daga wanda agwani godadde. Wa idza taqarrara hadha innahu la yajuzu an yu'khadha nassun wa yutraka nassun akhar fil babi nafsihi. Yace to idan aka fahimci wannan, fa innahu la yajuzu an yu'khadha nassun wa yutraka nassun akhar fil babi nafsihi. Baya halatta mu ɗau wani hadisi a wannan babi mu bar wani. Fa hadha yu'addi ila taqti' an-nusus wa batriha. Wannan yana bayuwa ga yanke nassoshi da lalata su. Qala Allah ta'ala afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kuna yadda da wani ɓangaren littafi ku yi jiwa da wani, ku kafirce ma wani, ba zai yi ba. Wa qala Ibn Taymiyyah idza mayyaza al-alim bayna ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma lam yaqul. أو في هذا الباب يقول الإمام أحمد بن حنبل الحديث إذا لم تجمع طرقه، ba haka yake ba nan, إذا لم تجمع طرقه لم تفهم. Hadisi in baka tattara hanyoyinsa baka fahimtarsa. Wal hadisi yufassiru ba'dahu ba'dha. Hadisi sashi suna fassara sashi. Na baku misali da hadisin arba'un ko hadisin Ibn Mas'ud as-Sadiq al-Masduq, wanda da aka tattara ruwayoyinsa an samu ruwaya ta Imam Ahmad ce ba, wadda take cewa wa inna minnan inna ahadakum la wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu fi ma yabdu lin-nas. Kaga da aka tattara ruwayoyi sai aka samu fassara. Mutum zai yi ta aikin aljanna ga ganin idon mutane amma dan wuta ne. Mutum zai ta aikin ‘yan wuta ga ganin idon mutane ma ɗan aljanna ne. Kaga shi ya nuna ko lokacin da yake aiki akwai ta karina da za ta tabbatar da ba zai dawo maka aikin ba. To kaga irin fahimtar da Mu'tazila suka yi, dan maganar da Amr ibn Ubayd ya kawar da mun kawo ta tana nan tafe, sai ta ƙara tabbatar maka cewa dan bid'a dai bai dai gane nassi ne kawai. وقال ابن تيمية إذا ميز العالم بين ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم وما لم يقله. Ibn Taymiyyah ce idan malami ya iya bambance magana annabi da wadda ba tashi ba, fa inda yahtaju an yafhama muradahu wa yafqaha ma qalahu. To.
To kuma yana buƙatar ya fahimci shi abin nan da ya tabbata annabi ya faɗe shi, to me yake nufi da shi, don ya gane abin da ya nufa. Wa yajma'u bayna al-ahadith, in yana son haka sai ya tattara hadisai, wa yadummu kulla shaklin ila shakli, ko wani hadisi sai ya hada shi da mai kama da shi. Wa yajma'u bayna ma jama'a Allahu bainahu wa rasuluhu, sai ya hada abin da Allah da manzo ya hada su wuri guda, sai ba su hukunci ɗaya. Wa yufarriqu bayna ma farraqa Allahu bainahu wa rasuluhu, ya rarrabe abin da Allah da manzo ya rarraba su. Fa hadha huwa al-ilmu alladhi yantafi'u bil muslimun, wannan shine ilimin da musulmi za su amfana da shi. Wa yajibu talaqihi wa qabuluhu, shine ilimin da ya kamata a yi karatu, shine ilimin da ya kamata a karanta. Wa bihi sada a'immatul muslimin kal arba'ati wa ghairihim radiyallahu anhum ajma'in. Kuma da irin wannan ne shugabannin musulunci suka yi jagoranci kamar su hudun nan, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad radiyallahu anhum ajma'in. Wa qala Shatibi: wa madaru al-ghalat fi hadha al-fasl innama huwa ala harfin wahid. Yace to duk wani kuskure da ka gane a wannan babi, to kan abu guda ne, wa huwa al-jahlu bi maqasid ash-shar', shine zan mutum bai gano manufofin shari'a ba. Wa adamu dammi atrafi ba'dha li ba'd, da rashin hada sashen ilimi zuwa ga sashi. Inna ma akhadha al-adillati inda al-a'immati ar-rasikhin innama huwa ala an tukhadha ash-shari'atu ka-surati al-wahida. Yace ma بحسب ما ثبت من كلياتها وجزئياتها المترتبة عليها, da gwargwadon yadda wato jumlatattun abubuwa, dunkulallun abubuwa da faɗaɗaɗɗu suke dogaro a kai. Wa ammuha almurattabu ala khassa, da wanda a gamamme wanda an ɗora shi akan keɓantacce. Wa mutlaq wal mahmulu ala muqayyad, kaga duk irin wannan shi kuma yana buƙatar ka san kalmomin abin ka gane karatu. Wa mujmalu al mufassaru bi bainiha bi bayyiniha yawa ila ma siwa zalika min manahi, zuwa ga wani wannan. Wato ma'ana dai da inda nassi ya zo game da inda ya keɓe, da inda ya zo buɗe da inda ya tsuke, da inda ya zo dunkule da inda ya zo fassare. Fa idza hasala lin nadir min jumlatiha hukmun min al ahkam, idan mai duba su ya samu wani hukunci cikin su, fa zalika alladhi nuzzimat bihi hina istunbitat, wanda shine abin da aka tsara ta da shi lokacin da aka fidda hukuncin. ثم يذكر القاعدة الإجمالية، sannan ya ambaci dunkulallen ƙa'ida, fa yaqul fa sha'anur rasikhin, yana nufi shi Shatibi, fa sha'anur rasikhin tasawwuru shari'ati suratan wahida, masu zurfin ilimi sukan suranta shari'a ne kamar abu guda, yakhdumu ba'daha ba'dha, sashin tana taimaka ma sashi, ka al insan, kamar gaban jikin mutum, idan surat suratan musmira, naka suranta sura guda ɗaya, kaga da zaran ido na ciwo, hannu shi zai kare musu rana ko? Idan ciki na ciwo fa, baki shi zai sha magani. Haka haka. Wa qala Shatibi aidan: كثيرا ما ترى الجهال يحتجون لأنفسهم بأدلة فاسدة. Da yawa za ka ga jahilai suna kafa ma kansu hujja da hujjoji wanda ɓatattu, wa bi adillatin sahiha iktisaran bin nazari ala dalilin ma. Haka ma suna kafa hujja da dalili ingantacce, amma sun taƙaita kallon sauri guda. واطراحا للنظر في غيره من الأدلة الأصولية والفروعية العاضدة لنظره أو المعارضة له. Yace amma sai su yi jifa wa ittirahan lin nazari fi ghairi, su yi jifa da duba wani dalili ba wannan. Yanzu in kaga wani ya ɗauko wata matsala yana ta rigima, yanzu wanda ya ɗauko matsalar tarawih, sai ya ɗauko matsalan sallah ba cikin watan azumi ba, sai ɗora ta kan nassoshin sallah a cikin watan azumi.
Kaga cikin wata azumi hukuncin sa daban ne. Kuma nan ne jam'i yake sunna kuma tabbatacciya. To amma sai ya ɗauko waɗancan waɗanda ba su da alaƙa da azumi, sai keɓanta da su. Sai jifa da sauran al'adidati li nazarihi aw al-mu'aridati lahu. Hujjojin da ko dai sun ci karo da nasa ko kuma sun yi daidai da shi. بعد هذا التقرير العلمي المتين للإمام الشاطبي يتبين، bayan tabbatar da wannan karatu na ilimi mai zurfi wanda Imam Shatibi ya to ga abin da ke bayyana, annahu la budda min jam'in nusus alwaridati fil bab alwahid, to ɗalibin ilimi dole ne ya tattara nassoshin da suka zo a babi duka, wa wad'i kulli nassin fi mawdi, kowane aje shi bagirinsa. Walakin ahyanan kad yazharu at-ta'arudu badi ar-ra'yi. Yace amma wani lokaci kallon fari mutum na iya ganin ta'arud, yana iya ganin wato takin saƙa ko cin karo fi zihni darisi, ga ƙwaƙwalwar ɗalibi mai karatu, li hadhihi nusus, ga wannan nasoshi da yake karanta. Zaka iya tattara su, amma sai ga kamar wannan ya ci karo da wannan. ولهذا وضع أئمة العلم قواعد علمية لدرء التعارض. Don haka ne malamai suka sanya ƙa'idodin da idan an samu cin karo ga zahiri, to ya za a gane gaskiyar magana. Wahiya, ga ƙa'idodin. Awalan, aljam'u bainan nusus as-sahiha bi tariqatin min turuq al-jam' al-mu'tad biha inda ulama al-usul. Abu na farko, in ka samu nassi biyu sun ci karo da juna ga fahimtar ka, to kai ƙoƙari ka haɗa hancinsu, ka ɗunke su su zama abu guda. Inda kana ganin wannan ya gabas, wannan ya gabas masu arewa, ka karkato da su gaba ɗaya su yi gabas tare. Yace da wata hanya daga cikin hanyoyin da malamai suka sani. Awwalan, raddul am ila al khas. Idan hadisi wannan game yake, wannan keɓe yake, sai a cire wannan daga wancan, sai a ce wannan shine hukunci gamamme, amma wannan shi kuma hukuncin sa daban. Ba raddul mutlaq ila al muqayyad, nassi wanda as sake da nassi wanda adda kaidi, wanda shi ko ya dabaibai ya takaita, nassi wanda ya buɗe kowa da nassi wanda ya rufe ya buɗe taga, to su kuma sai a ji kowane muhallinsa. Jim, raddul majmal ila al mubayyan, wanda a dunkule a mai da shi ga wanda a fayyace. Dal, raddul mutashabi ila al muhkam, mai da wanda abu mutashabi zuwa wanda a muhkam. Ha, ma'rifatu nasikh wal mansukh, ko a ce wannan ya gabaci wannan, haka wannan shi aka soke, wannan shi aka tabbata. Nasikh da mansukh kenan. ثانيا، الترجيح بين النصوص بطريقة من طرق الترجيح. In ka haɗa hancin suka zama abu guda aka fahimce su, shikenan, kowane ya inganta, kowane ya tabbata. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sallah bayan la'asar. Haka ne ko ba haka ba? Nafila. Ya hana sallah bayan asuba. To kuma ya ce ana iya rak'atar tawafi kowane lokaci aka ga dama. To kaga ga zahiri wannan ya ci karo da wannan. Haka ne ko ba haka? In ni dawafi bayan la'asar, yanzu akwai abu biyu a kaina. Akwai cewa in yi nafila don Annabi ya ce kowace sa'a ni dawafi yi nafila. Akwai kada in yi nafila don Annabi ya ce ka yi nafila bayan la'asar. To zai da zan haɗa su sai in ce a'a, wancan yana magana ne game da nafila wadda ba ta da dalili. Wannan yana magana ne game da nafila mai dalili, don haka kowane hadisi yana na wurinsa, ba wanda zai ci karo da wani. Ka san abin da ‘yan bid'a ke ta ta'arada fa tasaqata. Wannan hadisai sun ci karo da juna, don haka duk sun faɗi, duk babu aiki da su. Saboda jahilcin ku ne. To na biyu, idan hancin su bai haɗuwa, to sai a yi tarjihi. A rinjayar da wani, a dakatar da wani. Bainan nususi bi tariqati bi turuq at-tarjih allati dhakaraha ulama usul. Sai a rinjayar da wani hadisi akan wani da wata hanya daga cikin misali, Sun ci karo dukan su biyu, amma fa wannan ingantacce ne, wannan mai rauni ne. Shikenan, magana ta ƙare. Sai mu ɗauki ingantacce mu aje wanda bai inganta ba. To ai dukkan su ingantattu ne, dukkan su a Bukhari suke. To ya za mu yi? Sai mu samu wani dalilin da zai rinjaye muna da wani. Misali, Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu ya auri Maimuna, da shi da ita duk suna ce harama aikin hajji. Kuma hadisi ne ingantacce daga Ibn Abbas. An tambaye Maimuna yaushe manzo Allah ya aure ki, tace bayan ni da shi mun gama hajji. To yanzu kaga duk da yake ingantattu ne, amma magana wa za mu ɗauka? Saboda ita abin ya shafa ta fi shi, dole ta fi shi riƙewa. Kaga wata hanya ce da mun rinjayar da wannan, mun dakatar da wannan. Wannan in ba su haɗuwa ke. To akwai hanyoyi daban-daban wanda an faɗe su cikin littafin usulul fiqh, an faɗe su kuma a littafin usulul hadith. Wa yulja'u ila hadhihi al-halati inda ta'azzur al-jam'i bainahuma. Ana yin wannan ne in ya zan babu yadda za a haɗa su, amma in suna haɗuwa gara haɗa su, ya zan ƙone ana aiki da shi. Shi yasa malamai ke cewa aljam'u aula min at-tarjih. In dai na so shi suna haɗuwa duk mu yi aiki da su, domin mun yi su haka nan bisa ga ne, bisa ga murin jayar da duk in mun rinjayar da wani za mu aje guda. To mu yi aiki da su tare yahi mu rinjayar da guda mu ɗau guda. الثالث ya ce na uku, وإذا لم يستطع الدارس الجمع أو الترجيح فإنه يتوقف حتى يتبين له الأمر. Idan mai nazari, mai bincike, malami bai iya haɗa su ba, bai iya rinjayar da wani, fa innahu yatawaqqaf, to zai tsaya hatta ya tabayyana lahu al'amari ya bayyana gashi, ma'ana zai ci gaba da bincike, don babu yadda za a yi duniya a ce ga nassi biyu kuma ba su haɗuwa, kuma ba su kuma guda bai rinjaya wani, babu yadda za a samu haka, sai dai kai baka yi da kai ba sai ka saurara. To kaga kenan ashe nan ba maganar ta'arada fa tasaqata, sun ci karo da juna duk sun faɗi, kai dai ka faɗi saboda jahilcinka. To rabi'a ne ce ma'rifatu maqasid da tashri' islam. Daga cikin inda zaka gane ka fahimci na ciko baka fahimta ba, ya zan ka kwatanta shi da maqasid tashri', manufofin shari'a musulunci. Karatun da bai da tsawo, amma ban sani ba akwai lokacin za mu karanta shi. Babu ko? 50 da muna da minti 5 za mu iya karanta, bari mu gani. من فضل الله ورحمته لهذه الأمة أن شرع جميع الأحكام لمقاصد وغايات عظيمة. Bale cikin falalar da Allah ya mana da rahamarsa mu wannan al'umma shine ya shar'anta mana kowane hukunci da manufarsa wadda take kai gare shi. Kowane hukunci yana da dalilai kuma masu girma, mabniyatun kulluha ala masalihil ibadi fi dunya wa ukhra. Duk abin da Allah ya ce a yi duniya akwai amfanin da aka gare shi. Duk abin da Allah ya ce a bari duniya akwai cutar da aka gare shi. Ko nan duniya ko kuma ga addini. قال الله تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يا ku mutane, wa'azi ya zo muku daga wurin Ubangijinku da waraka daga abin da ke cikin zukata, da yau da ke cikin kiraza, kuma shari'a ce ta zo muku da rahama ga mu'mini. Qala Ibn Taymiyyah: ash-shari'atu mabnaha ala tahsil al-masali wa takmiliha. Yace shari'a gaba ɗayanta an ɗora ta ne akan samar da maslaha ko kammala ta. Wa ta'til al-mafasid wa taqliliha bi hasab al-imkan. Shari'a an ɗora ta ne akan wato rusa barna ko rage ta gwargwadon iko. Wa ma'rifati khairil khairin wa sharri sharrin. Shari'a an gina ta akan in alheri biyu dole sai mun zaɓi guda, mu dibi wani a khairul khairin, wani fi girma, mu aji ƙarami. Idan sharri biyu suka haɗu dole sai an ɗau guda, mu dibi wani hin ƙaranci mu ɗauke shi mu haƙura da babban. Hatta yuqaddama inda tazahumi khairul khairin wa yudfa'u sharru sharrin. Idan an samu tazahumi dole ne mu ɗau guda. Ko mu yi zaɓe ko wasu su yi mana, wanda za mu ɗauka? Gara mu yi zaɓe. In mun ta yi zaɓe, ko mu ɗau na ƙwarai ko mu ɗau mugu, wanda za mu ɗauka? In mun ta yi zaɓen kaskun mugga biyu, Sai mu diba mai ɗan dama dama. Kaga dai har abada kenan shari'a tana koyar da kai dole akwai maslaha. To wannan ba wai matsalar zaɓe da baka, a'a, duk abin da ka san Allah ya ce alwala akwai wanda ta sa an kai. Ma yuridu Allahu li yaj'ala lakum min harajin walakin yuridu liyutahhira. Tun daga alwala har samar da badalin ta taimama, har yin sallah ita kanta, har zikirin Allah da muke yi, zikirin bacci, zikirin tashi, zikirin shiga ban ɗaki, zikirin alwala, zikirin cin abinci, godiyar Allah in mun gama, kada mu numfasa cikin duk abin da ƙasar shari'a ta ce maka, to yana da manufa wadda alheri ce gare ka. In ko ta hana ka, to yana da manufa don kare ka daga wani sharri ko menene. Shi yasa malamai sun bi dokokin shari'a guda guda, ko wacce sai da aka nemi maslaha. Tun aka kasa gane sai a ce ta'abbud. Yanzu misali, Allah ya ce bai alwala ne don ya tsarkake mu ko? To sai ni shiga ni wanka, ina hitowa sai na ci kiran sallah, ai ban yi alwala ba, sai to ai wanka ma kai gaba ɗaya. Wankan na isa ta ta'abbud, sai na kuma na ibada. Don ba tsarkin kadai ba, akwai bin Allah a ciki. Ni ko wankan da ni ba don sallah ne shi ba. Amma da za ka yi wanka na farali wanda ake ma alwala kamar janaba da sauransu, to shi ko yana isa ka kai sallah ko da a kaddara baka yi alwala a ciki ba, saboda shi yana gaba da alwala. وقال ابن القيم إن الشريعة مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد. Ibn Qayyim ce ita shari'a an gina ta ne, an yi mata tushe ne akan hikima da maslahar bayi a duniya da lahira. Wa hiya adlun kulluha, shari'a gaba ɗayanta adalci ce, wa rahmatun kulluha, wa masalihu kulluha, wa hikmatun kulluha. Komai na shari'a kai. Fa kullu mas'alatin kharajat anil adl ila jawri. Yace to duk inda ka diba kaga dan an bar adalci an tai ga zalunci. Wa anir rahmati ila diddiha, kaga nan babu tausayi an koma ga kishiyarsa. Wa anil maslahati ila al mafsada, nan kaga babu alheri sharri ne. Wa anil hikmati ila al abath, nan kaga babu hikima ya zan wargi. Falaysat min shari'a, wannan ba shari'a ba ne. Kowa yanke hukuncin nan inda ka san manufofin shari'a za ka gane ba daidai ba ne. Kamar yanzu misali da na ba su a zo ne ce musulmi gaba ɗaya kan mu yi zaɓe saboda ai dimokuraɗiyya ce, kafirci ce. Kaga babu hikima cikin wannan, babu maslaha cikin wannan, babu rahama cikin wannan. Dole dai mu riƙa kwatantawa. Wa in udkhilat fiha bit-ta'wil, ko da wani ya tawil ya ce wannan shine shari'a, to ba shari'a bace. Fa shari'atu adlullahi bayna ibadihi, shari'a ita ce adalci Allah tsakanin bayinsa, wa rahmatu bayna khalqihi, da rahama tsakanin talikansa, wa dhillu fi ardihi, ita ce inuwarsa a ƙasarsa, wa hikmatu dallatu alaihi, shari'a ita ce hikimar da ke gwada maka Allah, wa ala sidqi rasuli sallallahu alaihi wasallam atamma dalalati ma asdaquha. Shari'a ita ke gwada maka gaskiyar Allah da gaskiyar manzonsa. Lokaci ya cika ko? Hmm? Abin da ya rage kaɗan ne, mintunan kuma in mun ƙara su masu rikodin ba su jin daɗi. To a bari in mun dawo sati mai zuwa in Allah ya nufa, wani lokaci na gaba sai mu koma farkon karatu. Eh? Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Sallallahu alaihi wasallam, baraka nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.